Assalamu alaikum warahmatullah. Yawa da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Mobilisation générale da ake shiryawa ana yin ta a cikin ƙasa. Sannan kuma carte d'identité. Menene amfanin carte d'identité a cikin Niger? Musamman ma mutane da yawa suna tambaya, suna cewa za a yi ta a ambassade daban-daban. To carte d'identité kin nan da za a yi ta zamani, ko ita ko waccan kin tsohuwa, suna da wani amfani a cikin ƙasashen waje? Menene bambancin carte d'identité da carte consulaire da kuma
Kai!
Ya ka bani tsoro.
Mara.
Menene?
Ashe akwai mu da son shugaban ƙasarmu General Tchiani.
Me kake nihi? Muna son shugabanmu mana, ko menene kake nihi?
Ba gani yanzu a Niger gaba ɗaya ba ana yi mishi mobilisation, ana mobilisation générale, kai har ma a ƙasashen AES. Gaskiya kan muna son General Tchiani.
Me kake nihi da mobilisation générale? Kaman General Tchiani kake nihi ko me? A'a, aka ce mobilisation générale. Kuma mun san da cewa yau Général d'armée shine Général Tchiani ko? Kenan shine ake yi ma mobilisation. Ko menene na gane? Mobilisation Niger ce ake yi ma, ba Général Tchiani ba. Yau me ya hana ku ce mobilisation Niger, sai mu riƙa cewa mobilisation générale? Général Tchiani ne ake ma mobilisation, kaji? Kana so ka ce ka ɗan hi ni ganewa ne ko me? To Général Tchiani da kanshi yana yin mobilisation dan ƙasa. Ya kenan za ka ce?
To ka ɗan fara sani hanya, ka ɗan fara sani hanya gaskiya. To shikenan, yanzu yi mana ƙarin bayani mana, samu cikin hanya dan mu duka mu gane, tunda da yawan mu akwai wanda suke ganin kamar wai mobilisation générale kenan ana nufin mobilisation Général Tchiani ne. Shi kuma ka ce mana mobilisation ce ake dan ƙasa, dan Niger.
To babu laifi. Kaga rashin sani ba laifi ba ne. Babban laifi shine rashin neman sani. Kai ka zo yanzu ka nuna na cewa baka gane ba, yanzu kenan ka zo neman sani, yanzu sai mu fahimtar da kanmu gaba ɗaya menene ake nufi da mobilisation générale da ake yin ta a Niger. Wai mobilisation Général Tchiani ne. Mai rawani ya bani dariya. To, ku zo mu ji menene mobilisation générale kin nan da ake yi ma Niger ko kuma da ake yi ma Général Tchiani a cikin Niger. Farko dai mobilisation générale, mu san kenan me ma ne take ni a Hausa. Mobilisation, in an ce mobilisation, kaman a ɗago da mutane, a tada da mutane daga bacci don su yi wani abu, ko ma menene. Général kuma yana da ma'anoni da yawa. In ana maganar soja an ce général, kenan babban jagoran sojawa. Amma in an ce général, général kamar abun da ake nufi abu wanda ya shahi kowa ko kuma abu wanda ya shahi komi gaba ɗaya kenan ko, shine ake nufi da général. To a nan da aka ce mobilisation générale, ana nufin farkawan 'yan ƙasa da tashin 'yan ƙasa da kamawa 'yan ƙasa gaba ɗayansu, ba kamawa 'yan ƙasa ba dan Général Tchiani. Wannan abu ne da ake yi ma 'yan ƙasa gaba ɗaya. Wanda ya fara shi wannan mobilisation kin, wanda ya kira a yi ta, shi da kanshi ne Général Tchiani ya ce a tashi a yi ma ƙasa mobilisation, a tashi a kare ƙasa. Mu faɗakar da kanmu, faɗakar da kai da ake yanzu nan da kuke gani, shi ma mobilisation ne générale, na cewa duka wani wanda Allah ya bashi wata fahimta da wani ilimi ya tashi ya faɗar da 'yan ƙasa gaba ɗaya. Tsaron ƙasa kuma kowa ne muka ce, ba sojawa kaɗai ba, mu dukanmu 'yan ƙasa mu tashi mu yi tsaro, kenan abu ne général gaba ɗaya. Kamawa a bunƙasa arzikin ƙasa gaba ɗaya, ba wai ma'aikatan gwamnati ba ko 'yan kasuwa ko kuma shugabanni, mu duka 'yan ƙasa kowa ya kama ta hanyar shi don a ci gaba da ƙasa général baki ɗaya. Wannan shine da ake nufi mobilisation générale, ba wai mobilisation Général Tchiani ba ne, 'yan uwa mu gane. Wannan ana nufin faɗakarwa da tashin 'yan ƙasa, mu dukanmu baki ɗayanmu gaba ɗayanmu 'yan Niger, daga shi shugaban ƙasan har zuwa mai rawani, kenan 'yan ƙasanmu dukanmu gaba ɗaya mu tashi mu kare ƙasanmu, mu gyara ƙasanmu, mu haɗa kawunanmu don ƙasanmu, mu sa hannunmu cikin hannunmu don mu bunƙasa ƙasanmu. Shine ake nufi da mobilisation générale. Da fatan ka gane, ɗan uwa. A na gane, na gane, masha Allah, masha Allah. Yanzu komi komi yanzu na gane, mobilisation ne ake dan ƙasa, ba dan Général Tchiani ba ko dan wani général. Ci gaba da bamu labari, ɗan uwa. Bayan mun gama da mobilisation générale, sai mu yi magana carte d'identité. Yanzu alhamdulillah a Niger za a hiddo carte d'identité na zamani, kuma tun kayan aka carte d'identité ko ma ta mecece ko wancan littafin ko wani sabon da za a yi, abu ne mai matuƙar muhimmanci.
Mutane da yawa, musamman ma da muke ƙasashen waje, akwai wanda suke tambaya yaushe za a fara carte d'identité a cikin consul ko kuma ambassade daban-daban a cikin ƙasashen waje. Da farko yana da mu gane na cewa carte d'identité, in kun ji sunanta ma ana kiranta carte d'identité nationale, takardan sanin mutum ta ƙasa, national a cikin ƙasa ne, farkon aikinta a cikin ƙasa ne take aiki. Duk inda kake zarganiya, kana yin zarganiya da ita a cikin ƙasarka. Kenan dai a ƙa'idance carte d'identité bata da amfani a ƙasan waje sai dai da wasu amma sababi daban-daban. Sababi na farko, kamar yadda muka sani, ƙasarmu Niger tana cikin Afrique de l'Ouest, Afirka ta Yamma, kuma ko a da da muke cikin ECOWAS ko kuma yanzu da muke cikin AES, a ECOWAS akwai ƙa'idan da aka ce duka mutane da suke cikin ECOWAS ba su buƙatan visa na shiga wasu ƙasashe daban. Kenan in mun ɗauki misalin ɗan Niger, lokacin muna ECOWAS, shiga Nigeria har zuwa Cote d'Ivoire, har zuwa su Mali, su Benin, su Burkina Faso, su Togo, su Ghana, su Sierra Leone, su Senegal, ban mu buƙatan visa. Shi yasa wani bin ban mu ma buƙatan passport, in dai a mota ne zan mu yi tahiya, sai mu riƙa tahiyar mu da carte d'identité, tunda ƙasashen ECOWAS sun yarda da ita. In zaka zamna a cikin ƙasashen na ECOWAS, akwai ƙasashe wanda za su ce maka to in ka zamna sai ka yi carte na CEDEAO. Carte na CEDEAO ba visa ba ne, amma carte ne wanda yake baka daman ka ci gaba da zama a wurin. Amma akwai ƙasashen wanda in ziyara ne zaka yi na sati guda, na wata 2, na wata 3, kana yin ta da wannan carte d'identité namu na Niger. Wannan a kakin lokacin da muna CEDEAO kenan. Sannan yanzu da muke AES, AES muka ce shi ma ne sababin da yasa za a yi wannan carte na AES. Kenan in muka yi carte kin nan na AES, duka zai ɗan Niger zai shiga Mali, zai shiga Burkina Faso, haka ɗan Burkina zai shiga Niger, zai shiga Mali, haka zan mu shiga kenan cikin ƙasashen mu na AES ba tare da muna buƙatan passport ba, in dai ta mota ne muke tafiya. Amma tafiya a jirgi dole sai da passport. Kenan dai a ƙa'idance ga halayen da ya kamata, ga halayen da muke iya aiki da carte d'identité ko a ECOWAS ko a AES. To yanzu ni ɗan uwa da nake so in shiga Chad, Algeria, amma Libya musamman, ya zan yi? A wannan halin carte d'identité muna iya cewa bata da amfani, ba don wani abu ba, don cewa dole sai ka nemi visa, sai ka nemi séjour kuma na zama ko a Chad ko a Algeria ko a Libya, tunda ƙasashe ne basu cikin ECOWAS, ƙasashe ne suna harkansu daban-daban. Kenan duk wanda zai tafi Libya ko ta mota ko ta jirgi ko kuma Algeria ko Chad, kamata yi a ce yana da passport, kuma ya nemi ambassade kinsu ko consul kinsu a cikin Niger, ya je ya nemi amma izinin shiga wanda ake kiran shi visa. To a yanzu kamar a Libya sai muka gani na cewa wani bin tunda alaƙar mu ta yi ƙarfi, ba su ma buƙata ko kuma ba su tambayan visa, sai su riƙa tambayan ɗan Niger passport, wani bin kuma sai su riƙa tambayan carte consul. A nan ne sai muka yi maganan carte consul. Carte consulaire a ƙasashe kamar irin Libya wanda suna ɗan ɗaga mana ƙafa, carte consulaire ita ce take aikin carte d'identité, kuma wannan ba zai hana ma ka yi carte d'identité ba, tunda in zaka koma Niger kana buƙatan ta. Akwai ƙasashe wanda dole sai ka yi visa, amma dan ɗagin ƙafan da suka masu ce to ka je ambassade kinka ka yi consulaire. Carte consulaire yana nuna da cewa kai a ƙasan da kake zamne ambassade kinka ta je da zamanka kenan, kana nan an yi a registeran ka a cikin wani ambassade, sai ka je ka yi carte consulaire kinka. Kenan a ƙasashe wanda sun yarda da cewa ko baka da visa suna ɗan iya ɗaga ma ƙafa dan kana da carte consulaire ko dan kana da passport, a wannan halin dole ne ka je ka yi carte consulaire, kuma carte consulaire a lokacin nan sai ta raka aikin carte d'identité. Kenan wannan shine ya kamata mu gane. Kuma en général, mu dawo da magana mai rawani, a gaba ɗaya duka ƙasan da zaka je ya kamata ka diba ƙa'idodin shiga cikin wannan ƙasan, ko ƙasashe da suke kewaye da mu ko ƙasashe na nesa da mu, kowace ƙasa tana da ƙa'idan shiganta da ƙa'idan zamanta. Kuma wai dan mu muna ɗan Nijar ba zai zo ya ce mu taka musu ƙa'idodinsu ba, mu ce musu wai su ɗaga mana ƙafa, sai dai in sun yarda, tunda mu ma muna so duk wanda ya zo ƙasar mu ya bi ƙa'idodi kamar yadda mu muka sa su a tafi. To yana da kyau kenan mu gane 'yan Nijar duka a cikin ƙasa, kowa da kowa, da fatan za mu je mu carte d'identité kinmu, tunda wajibi ne yin carte d'identité, wajibi ne ko baka tafiya ko baka balaguro, ko a cikin garinka daga anguwa zuwa anguwa kana buƙatan carte d'identité kinka, abu ne wajibi a cikin duka 'yan ƙasa. Ga masu hita kuma passport ne ake yi kuma a nemi visa. Da ƙasashe wanda ba mu visa shine sai mu san mu cewa sai da yawo ko kuma ƙasashen AES menene ƙa'idodin shiga. Wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci, tunda abu ne har yana ƙara bunƙasawa cikin tsaro.
Ya zamanto kana da carte kinka kullum a hannunka, kenan an san duka ina kake shiga. Ba za a yi tsautsayi ba a ce an zo an ritsa wasu mutane sun yi wani mugun abu, ko kuma ƙaddara ta zo ma ka yi wani accident, ana neman a san inda kake. Idan baka da carte, kenan ba a ma san wa za a taɓa ba. In mutum bawan Allah rasuwa yayi, a daji za a binne, tunda ba a san wane ne ba. Kuma shi kenan iyalan shi su yi ta nema, ba san da wane ya ma rasu ba. Ku diba irin mugun abun da zai iya kawo mana. Kenan da fatan insha Allah zan mu gane amfanin carte d'identité da kuma cewa mobilisation générale ba Général Tchiani ba ne ake yi ma mobilisation, Niger ce ake yi ma mobilisation insha Allah. Allah ya ƙara wayar da kanmu, Allah ya ƙara ba mu fahimta, Allah ya ƙara sa mu tashi mu kama don mu gyara ƙasarmu, don mu kare ƙasarmu tare insha Allah. Allah ya sa mu dace.